Wannan ce ƙaddarar mu, wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 44. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 44. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda sai ƙarfe 9 Ummitan ta shiga a gigice, don ko sallan asuba ma bata yi ba. Da gudu ta nufi bayi ta yi wanka da alwala, ta fito cikin sauri ta zira hijabi akan kayan baccinta da ke jikinta, ta tada sallah. Tana idarwa ta yi ɗakin Mama Turus ta yi saboda ganin kayanta zube akan gado, saɓanin jiya da ta shirya su cikin akwati ɗaya da na mama. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Da sauri ta sauko falon sama tana kiran sunanta, cak ta tsaya sakamakon ganinsa zaune na aikin tura saƙonni a system ɗinsa. A hankali ta ƙaraso ta ci gaba da kiran sunan mama. Kina ina mama? Mun makara fa. Kan shi ya ɗago yana kallon ta cikin kayan bacci. Gashin kanta zube a bayanta. Malama, ki sassauta muryarki, domin kuwa tafiyar mama ta yi nisa, don ƙila ma zuwa yanzu ta kusan shiga ƙasarta. Zubewa ta yi ƙasa kusa da shi tana dubansa da takaici. Kina kallo na? Dama ai na ce miki kar ki je, ashe abun na ranki. Yayi shiru ya ci gaba da aikinsa yana cizon lips ɗinsa. Aiko tana gama jin abin da ya ce ta miƙe za ta fita waje. Ji ta kawai ya fisgo ta ta faɗa jikin shi, kaɗan ya rage system ɗin shi ma bai faɗi ba. Haɗuwar jikinsu yayi ya sa ƙirjin shi ya ci gaba da dokawar da take. A take Ma'aruf ɗin ya damƙe ƙugunta da duka hannuwansa cikin bala'i ya ce, dan iskanci da fita zaki a haka daga ke sai rigar bacci. Kuka ta rushe masa da shi. Ni ka sake ni. Bakinsa ya kai cikin kunnenta yana hura mata iskan bakinsa. A hankali sannan ya ce, saki nawa kike buƙata? A matuƙar firgici ta ɗago idanuwanta ta zuba cikin nashi, ya kashe mata idonsa ɗaya. Tell me, saki nawa kike so? Take gaban ta shiga faɗuwa, ko da ba ta son shi, ba za ta so ya sake ta tana gidansu ba ba tare da ta tare a gidansa ba. Kin yi shiru, ko ba sake kike da buƙata ba? Kamar ta girgiza masa kai sai kawai ta sake rushewa da wani kuka. Kar ki sake wannan kuskuren, sannan kar ki gama ina magana akan ki, ki ɗauka ko na fara son ki ne. Ina kishin ki. This and that. No, no, that cannot be possible. Ni da ke ba za mu taɓa son juna ba. Duk abin da nake ina yi ne saboda aure na da ke kanki. Ya zama dole ne kishin aure na saboda ni ba addayus ba ne mutumin da baya kishin iyalinsa. Kin ji ko? Kin ji abin da na ce? Ai kuwa yana gama magana ya hura mata iskan bakinsa mai zafi haɗe da lumshe idanuwan shi. Wani abu ta ji ya tsargar mata ya fara mata yawo a gaba ɗaya ilahirin jikinta. Bai tsaya iya haka ba, ya wuce har cikin zuciyarta. Ya ware hannuwansa duka yana buɗe idanuwan shi ya zuba mata. Waya kama kanki, dan kin wani kwanta kina shan raɓar jikina. Miƙewa ta yi tana tsaki ta yi hanyar sama ta ɗauki wayarta ta shiga neman layin mama na ƙasar Kwatano. Kira biyu ta ɗauka, tana ɗauka ta rushe mata da kuka. Shine kika tafi kika bar ni mama? Ki yi haƙuri mama na, ni ma bana so, ba a so na ba ne, dole ne gashi da kunne na na ji mijinki bai bar ki ba. Ki yi haƙuri ki yi wa mijinki biyayya. Allah ya miki albarka. Ta katse kiran saboda kukan da ke shirin kubce mata. Kuka ta yi sosai, bata san lokacin da Ma'aruf ɗin ya ɗauki mayafin ya tafi ba. Ranar duk a sama ta yi ne, jikinta ya yi sanyi sosai, sai take jin kamar ma shikenan maman ba za ta dawo gare ta ba. Sai da suka sake yin waya mama da mama sannan ta samu natsuwan zuciya, domin a lokacin gabaki ɗaya hankalinta da natsuwarta gabaki ɗaya ya bar gangan jikinta. Tun da Suhaima ta tare a gidan, ƙafafuwan mutane ki ɗaukewa a gidan. Tun mai gadi na tashi ya buɗe ya kulle har ya gaji ya daina, ya bar musu ƙofar a buɗe, duk wanda zai shigo kawai dai ya shiga, sai ya ga lokacin dawowar Ma'aruf ɗin ya kusa yake tashi ya je ya rufe. Mai gadi ya zabura ya miƙe daga zaunen da yake, ya soma ƙoƙarin leƙa hujin da ke jikin ƙaramin gate sakamakon hon ɗin da ya ji. Ganin motar Ma'aruf ne ya soma ƙoƙarin buɗe tangamemen gate ɗin. Motar Ma'aruf ya sanyo hancin cikin gidan ya shiga, mai gadi na ɗaga masa hannu. Kai tsaye rufar da aka tanada domin ajiye motoci ya nufa. Ya yi fakin haɗe da kashe motar, ya fito tare da jakarsa ya rataya a kafaɗarsa. Yana ƙoƙarin zare ki motan, idanuwansa ya sauka a kan Suhaima da wasu ƙawayenta waɗanda da kusan kullum sai idanuwan shi ya yi karo da su. Ga sunan.
Dai babu laifi kamar Suhaima suke da matsatsun kaya, wuyansu rataye da ƙaramin mayafi. Kallo ɗaya ya yi musu ya runtse idanuwan shi furzar da iska. Kana ya zare kiɗin mota ya soma takowa hankali kamar mace. Suhaima na hango shi ta soma sallama da ƙawayenta. Kunga sai gobe idan Allah ya kai mu, ku yi maza ku wuce. Mijina ya dawo. Suka yi murmushi. Wannan miji namu dai ana ji da shi, suka haɗa baki gurin faɗar haka. Dole na ji da shi idan akwai abun da ya fi shi. Ya fi shi wanda zan kwatanta da shi, ko kuma in ce muku idan akwai abun da ya fi ji da shi wanda za ku kwatanta da shi, to a shirye nake da na ɗauka, domin ji da shi ai tamkar ma kun rage wani matsayi ne a wurin shi. Shuwa ta ba su amsa sannan ta bar su tsaye ta nufi gare su. Fuskar tashi a martuƙe tamkar wanda aka aiko da saƙon mutuwa saboda ɓacin ran ganin su. Sai da gaban Suhaima ɗin ya faɗi ta dai daure ta sanya wa jikinta jarumta ta rungumo shi a jikinta. Welcome habibi. Kawai ya faɗa taƙaice. Ta amshi jakar aikinsa ta jero da shi tare har lokacin Basira na tsaye suna kallon su suna murmushi. Dab da zai wuce su suka haɗa baki gurin cewa sannu da zuwa, ina yini habibinmu. Tsaki ya ja tare da ɗauke kanshi yayi tamkar ma bai ga wasu halittu tsaye a gurin ba. Bare ya amsa gaisuwar da suka masa. Suhaima ta juya da sauri tana musu alama da hannunta su wuce. Murmushi suka yi suna kashe mata ido suka nufi gate suna haɗa jiki. Ma'aruf na gama shiga falo ya juya a matuƙar fusace yana fuskantar ta. Ke, waɗancan me suke zuwa yi a gidan nan kullum? Take jikinta ya kama rawa ta rasa ma me za ta ce masa, aiko ya sake fusata ya sake magana cikin daka tsawa. Uban me suke zuwa yi? Ina tambayar ki kin yi shiru. Bakinta na rawa ta ce ƙawaye na ne. Ya sunan su? Basira da Nazira. A'a, suna da wani suna bayan wannan. Wallahi sunan su kenan, tare muka taso. Dakata, ban tambaye ki long talk ba. Kin san sunan su na ainihi? Ta yi saurin girgiza masa ƙirjinta na dokawa da matsananciyar ƙarfi. Kashe aure sunansu. Ta buɗe baki tana kallon sa cike da tsantsar mamaki. Za ki kore su ko ni na kore su? Dan ba na son sake ganin fuskar su a gidana. Ke kaɗai na aura ba kwashe-kwashen mutane na aura ba. Gaskiya ba zan iya irarau da kaina ba. Kar ki damu, ni zan kore su da kaina saboda bana son ganin su. Wannan banzan fuskar wasu a gidana. Yana gan faɗar haka kawai fisge jakar da ke hannunta ya shige ɗakinsa da jakarsa. Da sauri ta juyo ta biyo bayansa tana ba shi haƙuri har dare ciki har suka shiga ciki. Kawai da yake yana batsewa yana cika yana batsewa, ko gida gurin Ummita ma bai je ba a lokacin. Duk zuciyarsa ita kaɗai take ta muradin gani a yanzu. Kuskure kaɗan zai hau Suhaima da bala'i yana gaya mata maganganu irin wanda alama na faɗa su ne yake yi mata. Washe gari kuwa da rana yana zaune a falo, kasancewar weekend ce babu zuwa aiki, sanye yake cikin ƙananan kaya, white t-shirt da baƙin wando mai tsukakken ƙasa, hannunsa riƙe da lemu. Sai ga su sun shigo suna kiran sunanta ko sallama babu. A falon ya tsayar da su yana aika musu da kallon banza wanda take hantar cikin su ya kaɗa suka haɗa baki gurin gaishe shi. Ina ai da sauri ya ɗaga musu hannuwa ta hanyar katse su. Su waye ku? Mu ƙawayen Suhaima. Suka yi magana muryar su na rawa cike da in'ina. Tunda ku ɗin ba ƴan uwanta ba ne, kar na sake ganin ƙafafunku a cikin gidan nan, okay? Oya ku juya ku koma inda kuka fito, ƴan iskan banza kawai. Ta samu an rufa mata asiri an aure ta shine kuke ƙoƙarin kashe mata aure. Sun suka soma jan ƙafafuwansu a daidai lokacin da Suhaiman ta fito da sauri saboda jin sound ɗinsa. Dan Allah Habibi ka yi haƙuri. Ya juyo ya watsa mata kallon banza sannan ya ce ko za ki bi su ne? Ta yi saurin girgiza masa kai. Ya tsuke bakinsa yana furzar da numfashi da iska a tare. Su Basira suka fita suna tsine masa albarka, inda suke shiga ba nan suke fita ba. Har waje ya fita yana bawa mai gadi umarnin kar ya sake barin su shigo masa gida. An gama ranka shi daɗe. Mai gadi ya faɗa da hanzari, dama ya gaji da ganin su wata 3 kacal da tarewar amarya amma gida yana neman dawowa kamar club. Kai ba su ba, duk wanda ya zo bayan yayyanta mutum biyu kar ka ba wa kowa dama ya shiga. An gama yallaɓai. Ma'aruf ya juya ya koma wasu cike na huce. Ranar ma bai yi ƙoƙarin zuwa gida ba sai washe gari ya je.
Tafiyar mama ya ba wa Ma'aruf damar sakewa da Ummita sosai, har ma ya sha raɓar jikinta ta hanyar ƙoƙarin kiyaye aurensa da ke kanta. Kullum safe dare yana gidan, sai 10 yake komawa gidansa, yayin da kullum yake ya ɗaura idanuwan shi akan ta, hankalinsa ke sake tashi, wani irin kwaɗayinta ke bijiro masa, wutar sha'awarta na sake ruruwa a cikin zuciyarsa. Ya rasa wannan dalili, ya rasa wani matsayi zai ba wa al'amarin yadda yake ji. Ko ya koma gida da niyyar gusar da buƙatarsa a jikinsa Suhaima, baya jin daidai, don sha'awarsa ba ta gushewa, sai ƙaruwa ma take. Sau tari zai ganta, sau tari zai ji yana buƙatar ta. To ta yaya za ta gusar da wannan sha'awar a kanta? Ya tambayi zuciyarsa, kai da matarka kake wahalar da kanka, ka ɗauke a barka kawai dai tunda ba tsoron Hajiya Innan kake ji ba. No, no, impossible. Ai kuwa zan ɗauke ta, zan ɗauka. Son ta ma kake, daga nan girman ka ma ya faɗi a idanuwanta, za ta ɗauka haka. Shi kaɗai yake ta saƙa da warwara yadda zai iya gusar da sha'awarsa. Cikin haka zuciyarsa ta bashi shawara, kuma take ya gamsu da shawarar da zuciyarsa ta bashi. Don haka da daddare da zai zo gida da magana baccinsa ya zo, da maganin baccinsa ya zo. Sai dai kan bai samu damar aiwatar da nufinsa a kanta ba. Sai kallon kallo suka dinga yi wa juna, daga ƙarshe ya kama gabansa ya tafiyarsa. Zaune yake a ofis ɗinsa yana aiki, tunani ne ya cika kwakwalwarsa, ya tattare komai ya ajiye a gefe guda, yana duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ganin ƙarfe 4:33 ta wuce, ya miƙe gaba ɗaya cire shoe ɗin da ke sanye da ƙafar shi. Da baƙar safa ya saka slippers, ya shiga bayi ya ɗauro alwala, ya fito ya maida safarsa, ya nufi inda yake sallah ya tada kabbara. Bayan ya idar ya kwanta akan doguwar kujera ya rumtse idanuwan shi, ya yi filo da hannuwansa ɗaya, ɗayan hannun kuma ya ɗaura a saman ruwan cikinsa. Ko cikakken minti 10 bai yi da kwanciya ba, bacci ya ɗauke shi cike da mafarkin Ummita. Wai gashi yana zaune a falo sanye cikin fararen kayan bacci, hannun shi na kan TV, sai ga ta ta fito ita ma cikin wasu haɗaɗɗun kayan bacci masu shara-shara, babu abun da suka ɓoye a jikinta. A zahiri yake kallon nipples ɗinta. Da sauri ya miƙe daga zaunen da yake, hannunta da igiyar rigar bacci, tana ganin shi ta faɗa jikin shi tana zuba masa shagwaɓa irin na wacce take son ka, take ƙaunar ka, kuma take irin baka kulawa sosai ɗin nan. Haba, ai babu shiri ya sake janyo ta jikinsa ya manne ta yana sauke ajiyar zuciya da mammanna mata hot kisses. Igiyar da ke makale da rigar baccin ya zagayo da shi jikinsa ta ɗaure su guri ɗaya tana sakar masa murmushi. Rungumo ta ya sake tsamtsam a jikinsa yana busa mata iskar bakinsa. Menene ma'anar haka, Fat Lion? Ta buɗe bakinta tana sakar masa murmushi. It is love, my Mashub. Ya sake matse ta gam yana sanya ƙwari idanuwan shi a cikin nata. Really? Ta kashe masa idanuwanta. You mean you love me? Ta kaɗa masa kai tana ƙoƙarin buɗe bakinta, yayi shiru, haɗe bakin su yayi guri guda. Ya shiga tsotse ƴan labbanta yana shafa su, jikinta gaba ɗaya ke shafewa tare da ƙoƙarin zame rigar baccin ma gaba ɗaya ya raba ta da shi. Ƙirar da wayar sai dinga yi ne ya farkar da shi, a matuƙar firgice yake kallon jikinsa, duk ya ɓata jikinsa da ruwan sha'awa. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke yana dafe da goshinsa. Oh my goodness. God, what's wrong with me? Tunanin yarinyar nan ya soma min yawa. Miƙewa tsaye yana kallon yadda yanayinsa ya sauya. Ya isa. Inda wayarsa ke ajiye akan tebul tana ci gaba da ƙara ya ɗauka yana dubawa, sunan Suhaima ya gani yana yawo a sikirin ɗin wayar. Tsaki ya ja yana tsine mata albarka a ran shi, ya san baccin kiran da ta yi masa da yanzu yana can yana jin daɗinsa da Ummita cikin mafarkinsa. Cike da jin haushi ya ɗauka ya manna wayar a kunnen shi ba tare da ya yi magana ba balle Habibi. Ina yini, ya aiki? Muryarsa a daƙile ya ce alhamdulillah. Ta yi shiru, shi ma shiru yayi yana kallon Ummita a cikin wayar idanuwan shi. Cikin irin shigar da ya fito ya fi kuma buƙatar gani a jikin matarsa. Jin shirun ya yi yawa ta fahimci abun da yake abun ne ya motsa masa, kuma mata san muddin ya yi haka to ba za a yi hirar arziki da shi ba. Don haka ta kwantar da murya, Habibi, ina cike da kewarka, don Allah ka dawo gida da wuri, me kake da buƙata na girka maka? Ke, ki girka duk abun da kika san zan ci. Ok Habibina, Allah ya tsare min kai, sai ka dawo. Tare da hura masa iska na bakinta mai ɗauke da kiss, sannan ta furza I love you I love you, I love you habibi. Me too, ya faɗa taƙaice, katse kira ya shiga yana jan tsaki. Bayan ya amsa fa kuma yake jan tsaki, to aikin kawai, aikin banza. Ganin yadda asiri bayan baya wani tasiri a jikin Ma'aruf yadda ya kamata ya sa Hajiya Rahama ta matsa suka nemi wani boka, ita da Zulaiha suka ɗauki Suhaima sai gurinsa. Bayan sun koro masa buƙatar su, aka shigar da Suhaima wani ƙaramin ɗaki mai shegen wari da ƙazanta iri-iri. Suna shiga yaron bokan ya umarci da ta kwanta ta buɗe gabanta. Ai babu tsoro ko fargaba ta yaye doguwar rigar da ke sanye a jikinta, ta cire fan ɗin da ke gwale, ta gwale masa ƙafafuwa kawai ta buɗe abin. Sabuwar reza fil ya fito da shi daga aljihunsa tare da garin magani. Da kanshi ya sake ware ƙafafuwanta ya haske gabanta da hasken wayarsa sakamakon duhun da ke ɗakin, ya tsage gefe da gefen gabanta, aƙalla sai da ya tsaga hagu da dama 60, gefe 30, ɗayan gefen ma 30, sannan ya kawo garin baƙin magani ya goga sosai a gurin, sai da ya tabbatar maganin ya shiga sannan ya cire hannuwansa ya maida bakinsa gabanta ya fara tsotsa. A tsorace take kallonsa tana jin wani irin a ƙasanta, ba ta yi expecting haka aikin yake ba. Sosai ya dinga zuƙan gabanta sai da ya kusan minti 10 yana zuƙo yana zuƙa, wanda zuwa wannan lokacin tuni Suhaima ta yi releasing, sannan ya cire bakinsa ya miƙe da sauri kulle gurin maganin yana kallo. Da sauran kullin garin maganin yana kallon ta yana murmushi. Ya raba garin maganin gida biyu, ɗaya ya zuba a cikin ƙaramin kwalbar roba, ya kawo miyau na bakinsa da ya zuƙo ya zuba a cikin. Ya miƙa mata tana rawar jiki ta amsa, jikinta na tsumar a dalilin zuƙar gabanta da ya yi domin ta riga ta gama narkewa. Ɗayan ƙullin ya haƙa rami a cikin ɗakin ya binne, sannan ya ce wannan aikin ƙarshe ne. Idan mijinki ya kusance ki ba zai sake jin daɗin wata mace ba a duniya, duk macen da ya kusanta zai ji ta kamar namiji. Shi kuma wannan da na baki to ki haɗa masa. Shi kuma wannan da na baki ta kaɗa masa kai. Shi kuma wannan da na baki ta kaɗa masa kai tana matse ƙafa. A cikin abinci zaki zuba masa, ki kuma tabbatar ya ci, idan bai ci aiki a yau ɗin nan ba ya tashi, sannan ba yin aiki sau biyu saboda illarsa, amma muddin ya ci ina tabbatar miki zaki sha mamaki da kanki, zaki zo kina godiya. Duk abin da kike so ki tambayi, kuɗi, gida ko komai, kai duk abin da kika faɗa masa shi zai iya yi, ko da cewa kika yi ya kashe uwarsa ina mai tabbatar miki zai. Ki tabbatar ko ya yi auratayya da ke ya ci abinci, idan bai ci ba abin ba zai yi tasiri ba. Ta fito daga ɗakin tana yi masa godiya, Hajiya Rahama ce ta biya kuɗin suka wuce. Daga aiki kai tsaye gida ya zarto. Suhaima ta dinga ɓare-ɓare tana jansa a jiki, duk wata kissa da kisisina ta yi shi. Da ƙarshe ta ja ra'ayinsa ya yi abun da bai yi niyya ba. Ko bayan da ƙura ta lafa hakan bai sa ya daina jin sha'awar Ummita ba. Wanka ya sauya kaya zuwa jallabiya baƙa, ya ɗauki kiɗin motarsa ya bar gida. Gurin abokinsa Jafar ya je bayan ya bar gida. Bayan sun gaisa suka shiga hirar duniya, ya daɗe a nan ya yi magariba da isha'i sannan ya nufi gidansu cikin sa'a. Yana shiga ya iske babu kowa a falo. Gefe guda plate ɗin abinci da cup ne cike da ruwan lemu akan ƙaramin tebur. Bai tsaya wata wata bai ƙaraso a tsanake ciro Sores Night a cikin aljihunsa ya zuba a cikin drinks har guda huɗu. Ya koma cikin sauri ya zauna akan kujera yana jiran fitowarta. A hankali ta leko daga kicin sakamakon jin motsin shigowar mutum. Ganinsa ya sa ta koma ta sauke ruwan zafin da ta ɗaura ta juye a flask, ta fito tana tafiya a hankali. Ta ƙasan idanuwan shi yake binta da mayataccen kallo da ta dinga jin shi jikinta yana mata yawo. Har ta ƙaraso kusa da shi ta tsuguna ƙasa a gaban shi, idanuwan shi na kanta. Ina wuni ya Ma'aruf? Wow, ya furta a ƙasan zuciyarsa. First day in his story. Wannan wace irin rana ce a gare shi? Shi Pat Lion ta gaisar cike da girmamawa da ladabi da biyayya.
Ai kuwa yau za a yi ruwa har da ma kankara. Ɗagowa ta yi saboda jin yayi shiru. A hankali idanuwansu suka tsarke cikin juna, take gabansu ya faɗi, zuciyoyinsu suka shiga dokawa. Ya yi saurin ɗauke idanuwan shi akan ta tare da cewa, "Lafiya lauya kike? Ya zaman guri ɗaya kuma?" Lafiya kawai ta ce, ta miƙe ta ƙarasa ta zauna kan kujera, ta tsura wa plate ɗin abinci ido, ta ma kasa ci saboda ƙirjinta da ta ji yana lugudin bugawa da ƙarfi. Gaban shi ya shiga faɗuwa, Allah ya sa kar ta rusa masa budget ɗinsa. Tsura mata manya-manyan idanuwan shi, ta kasa ɗagowa saboda jikinsa da ke bata ita yake kallo. Ya dinga jin kamar ma ya tashi ya ɗaga mata drinks ɗin ne, yayi wannan ne, yayi wancan ce, ya rasa ma me ya kamata yayi. A dole ya rasa me ya kamata ya, mu ma nan muka rasa me ya kamata mu yi balle shi. Saboda haka duka duka a nan za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.